Assalamu alaikum masu sauraro, ni dai suna na Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi. An haife ni a Najeriya, Kano, Gwale Local Government, Dorayi Ƙarama, unguwar Bello. Na yi karatu a nan Dorayi Ƙarama Primary School, inda na secondary school a Dorayi Babba.
Masu sauraro suna aiko mana da tambaya, suna so su san waya aka yi maka shiga waƙa ne.
To gaskiya yanda aka yi na fara waƙa, na fara waƙa ne daga makarantar Islamiyya, tunda tun ina ɗan yaro na fara waƙa. Na fara tun ba zan manta ba, irin yabo ne muka fara yi. Za fito da inda sati gaban ɗalibai zan gabatar da kasida. To a haka na fara har kuma kawo girma na, na fara zuwa studio na bugawa, daga baya nake wakan soyayya.
Eh, ma'ana zan iya cewa watakila da basira ka ta waƙa aka haife ka, ba wanda zai ce shi ya koya ka, shi ya saka a layi.
Gaskiya babu, domin zan iya cewa lokacin da yayana shi ya koya min yadda zan rubuta waƙa daidai. Bi ma'ana tun da sunan shi Rabiu. Tun da sunan majira Rabiu Hamisu. Shi Rabiu nawa shi ya nuna min ga yadda zan rubuta. Ita waƙa baiwa ne, amma sai an nuna maka yadda za ka yi wani lokaci, tunda tana da ka'idoji da tsare-tsare. To gaskiya a gida wannan shi ya nuna min yadda zan yi.
To kai ne kake rubuta waƙa da kanka ko kuma rubuta maka ake?
Gaskiya ni nake rubuta waƙa na da kaina lokacin da na rubuta kafin na koma yi da ka.
Au, da yanzu kana rubuta kuma da ka kake?
Gaskiya ka kimanin shekara, zan iya cewa shekara 8, 9 ma baya zuwa yanzu ina yin waƙa da ka.
Da ka kawai in kai tunanin bari kai waƙa kala kaza.
Yauwa Idan na je insha Allah, to in na ji ba da tun din na ba da, bi ma'ana na ba da karin aka yi kiɗan, to zan zo zaka ga maganganun suna ta zuwa mun na rerawa.
kawai sai To bari mu yi magana akan waƙar ka da ke cashe, wato Jaruman Mata. Me sirrin waƙar? Me yasa ka yi ta?
To mafi akasari gaskiya ina shan wannan tambayoyin, me dalilin yin wakan Jaruma? Duba da na kwana biyu ban yi waƙa da zan sadaukar da ita ga samari wa 'yan mata ba, mafi akasari su ne mabiyana. Wakan Jaruma idan ka ji namiji ne ke rera wa mace, to kai ma da ka iya zama irin ka rera wa masoyiyarka. Idan kana da aure da ka iya zama ka rera wa matarka, wanda daga bisani sai daga abin ya juya, wannan kuma iko ne na Allah. Wanda abin da kake zato zaka ga ba shi ne zai faru ba. Yau wato Allah ya fi mu sanin daidai, amma dai makasudin yi na yi ta ne wa masoya nasu nishaɗantu su da masoyansu.
Idan na samu zarar samun ke, ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya ba.
Tambayar da zan ma, akwai wata a cikin zuciyarka da ka yi wa waƙar?
Babu, gaskiya babu.
Ka yi ta ne kawai don nishaɗi.
Yawwa, eh.
To waƙar ta shahara.
Gaskiya ne.
Ya aka ji, ya kaji da shaharar ita wannan waƙa?
Wato Allah cikin ikonsa, lokacin da na yi wakan, ni ban sa waƙar rai ba sosai, amma baran manta ba lokacin da daraktan waƙa ya zo ya sa ya ganin na wakan, yana ji ya ce mun, "A'a, na samu waƙa hit." Ni kuma wakan irin na raina ta, saboda ni ban ma sa wa waƙar rai ba gaskiya irin. To kuma shi ma producer wakan wanda ya kiɗan, Kashifu, shi ma dai yana ina bashi tun din, shi ma dai ya ce ya samu hit.
To.
To abin da maybe su suka ji ni ban ji ba gaskiya tun a wannan lokacin. Kuma Allah cikin ikonsa, tun da na saki wakan sai na ga tana ta sama. Waƙoƙin duk da ne a baya nake tunanin irin sun yi tashi an san su, kamar ba a yi su ba, Jaruma ta zo ta zama wani abu daban.
Ka yi mamaki kenan.
Gaskiya sosai ma, dan ban taɓa tsammanin za ta kai matsayin da ta kai ba. Sai da aka zo na zo na saki bidiyon Jaruma, sai na ga a kwana ɗaya bidiyon Jaruma ya je hashtag number one. To sai na duba na ga a Najeriya akwai mawaka da yawa a gabana, amma yau a ce waƙa ta ce ta ɗaya, wannan abun ya kamata ya min daɗi.
To akwai a cikin waƙar akwai wasu baitoci da kake cewar, "Ashe da rai na ke san ki jaruma, ba da zuciyata ba."
Ashe da rai na ke son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ke, ba za na daina kewa ba.
Wannan kambamawa ce ta soyayya?
Abin da yake faruwa, ni abin da na sani ana so da shi shine zuciya, mafi akasari mutane ma kuma haka suka sani. Amma ni abin da ya sa na kambama kalmar shine ina nufin kawai ni da ita mutuka raba. Da rai nake santa, to duk randa ta ga na daina santa ta aza a ranta, sai dai mutuwa ne. Shine kawai ma'anan zancen.
Eh, amma kuma dama kamar da ka gaya mana a baya, ba wata kawai ba, nishaɗi ne kawai.
Gaske, yawwa, shine zancen yanda yake.
To mawaƙa yawanci sukan sa habaici da zambo a cikin waƙarsu. Kuma a cikin wannan waƙa ta Jaruma kai ma kace
Tilasi ganin mu, tilasi barin mu, ƙaunar rikicin da na yi nisa. Babatin na fasa ko za ce ni nan ba da rai fansa.
Me kake nufi a wannan
Wato abinda nake nufi jajircewa ne. Ba batun na fasa ko za a ce mun ba da rai fansa. Abinda na sani, an daɗe ana sanar da mu cewa mace ma ɗaya tana iya haɗa yaƙi. To ni ma ina cikin irin gwarazan da in dai akan wanda nake so ne, abin da nake kwatanta a wagan, to zan iya jajircewa in fafata, ko irin ko da za a ce an shuɗe tarihi na a wannan gurin, a zuciyata na san tarihi na ba zai shuɗe ba, tunda saboda ita na sadaukar da rayuwata. To ina faɗan haka ne irin dan in kambama girman san da nake so in nuna wa duniya na yi.
To yanzu misali za ka iya sadaukar da ranka kenan akan soyayya?
Abin da nake nufi da sadaukar da rai shine duk mutumin da ka sadaukarwa da farin ciki yana daidai da ka sadaukarwa da ranka.
To shi kenan, a ciki dai again kake cewa:
Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na. Na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina.
Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na.
Eh, wannan kalma
Shin yaya aka yi? Shin ta mallake ka ne ita wacce kai waƙa?
Ah, wannan kalman tana daidai da kamar a ce kifi na ganin ka mai jar koma. Shine yana gani kamar yanzu a wata waƙa bayan na jin na taba faɗa na ce tallafa min kar so ya sa ni jar koma. Ina gani zan cutu, amma ban isa in hana kaina ba, saboda ni ban isa in bawa kaina umarnin in so wani ko kuma in hana kaina son wani ba. To ina gaya mata yanda nake son ta yafi ƙarfi na, ni ban isa in hana kaina son ta ba, dan haka kawai ta tausaya. Shine asalin zancen. To ai mafi akasarin samari akan haka suke tafiya.
Masha Allah. Akwai to kuma dai wani baitin da kake cewa soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar kuna.
Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar kuna. Duk wanda ke cikin ta shine jurau, amma fa a gurina.
Ka taɓa fuskantar wani yanayi makamancin wannan ne a baya?
Wato abinda tunda na taso, abinda na tarar, zan iya cewa kamar miro na madubi na wanda na sani a wake-wake irin na Hausa, abinda na taba jiya faɗa ne na kuma bibi kalman. Abinda na sani shine da yawa mutane abinda suke faɗa, zaka ji an ce so ruwan zuma, so ruwan guba. Dole so idan abu ɗaya ne a cikin so, duk kullum idan aka so ka da aka yi bacin rai, idan aka ƙi ka za ka yi bacin rai, idan an so ka kishi zai wahalar da kai, idan aka ƙi ka kuma zafin ƙiyayya ne zai wahalar da kai. Don haka abu biyu a cikin so ya zama dole sai ka yi farin ciki, ka yi bakin ciki. Shine amsan zancen.
To ka babbawa samari da 'yan mata haƙuri.
Abin da ya sa na ce samari mai haƙuri idan mun samu so mu sa sauƙi, na ƙara da bawa 'yan mata ma, mafi akasari halayya ce ta ɗan adam. Idan ya gane wanda yake son sa sai ya tunanin kuma bari ya ɗan gara shi. To ni kuma wannan ɗabi'an ce nake so a daina. Idan ka gane masoyinka to ka so shi, babu abin da ya kai masoyi a duniya. Dan haka to idan ka gane wa yake so na, to kamata ya ka tattalin shi, ka ririta shi, ka ja shi kusa da kai, ba wai kai tunanin cewa a'a bari in dan wahalar da wani dan ba zai iya rabuwa da ni ba. Shine haƙurin da nake bawa samari da 'yan mata.
To a ƙarshe, a sama mun yi magana, amma nan gwari-gwari za mu tambaya, shin yaya, akwai batun iyali?
Gaskiya batun iyalin
Ai ka san dai kakka ji kunya ai, baka kai matsayin da za mu ce ma tuzuru ba.
Gaskiya ba
Yawa, ai yanzu dai dan saurayi ne, amma ya batun, na san dai akwai iyali ko babu?
Gaskiya ba, ban yi aure ba tukun, ina dai sa rai insha.
Nan kusa kusa?
Eh, nan kusa idan Allah ya lamunce.
To Allah ya sa muna dai akwai wata a zuciyarka ne ko kuwa dai Sacin kake?
Amin ya Allah. Eh, insha Allah. A'a, insha Allah dai nan ba da dadewa ba.
A wai ai ka san ba wai ya kura ba, amma dai za mu so akwai wata a zuciyarka ko kuma dai a baka za cikin gashin ta ka fi so?
To gaskiya dai a bar kaza in cikin gashin ta.
To ba da mu ƙyale ka ba, za mu fige ba. Menene burinka a rayuwa?
Gaskiya burina bai wuce in rabu da iyayena lafiya ba.
Masha Allah.
Ko ni na tafi ko su suka riga ni tafiya, ya zamana na rabu da su lafiya, shine cikon burin da nake da a duniya. Ina fatan Allah ya raba ni da iyayena lafiya lafiya yadda nake zaune da su lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan burin ba kai kadai ba, kowa zai so haka.
Gaskiya.
Kuma duk wanda ya ji wannan shine burin ka, zaka burge shi.
To alhamdulillah.
A ƙarshe, wani sako kake da shi ga masoyanka?
To alhamdulillah, sako na gare ku shine ina godiya matuƙa ga irin kulawan da kuke bani, sannan ni ma ina tare da ku 100% kamar yadda kuke tare da ni. Kuma ina fatan za ku ci gaba da taya ni addu'a da Allah ya ƙara buɗa mun kwakwalwata da zan ci gaba da nishaɗantar da ku, domin abin ba yin kaina ba ne, ba iyawata bace, ba ƙwarewa na ba ne. To ina so ina ƙara roƙon ku addu'a na fatan alkhairi. Na gode sosai, Allah ya mana jagora da ni da ku gaba.
Na fasa ko za a ce mini in ba da rai fansa.
Tsarin zubin ki daidai ne, ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne. Ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna. Kalle ki ga ki dab da ni, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na kwalla shela da sanar da iya makiya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna? Kowa da nasa, amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Komai da mafita, kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfina. Na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona. Duk wanda ke cikin ta shine jurau, amma fa a gurina. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali na kama da a mafarki. Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi
Midgate Mix.